Na farko ya ce la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Ba tauhidi kenan ba? To dama shine lamba ɗaya in dai kana sallah. Shine lamba ɗaya in dai kai musulmi ne. To abu na farko a musulunci shine a ga baka tarayya ma Allah ta kowace fiska. La ta'buduna illallah. Allah ya ce yayi alkawari da Banu Isra'il, abu na farko kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba kuma ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye su ai ba bauta musu ake ba. Ka kula da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke buƙata. Allah sai ya ce wadhil qurba, to daga iyaye kuma sai ƴan uwa na jini, wal yatama, a bare Allah sai fara da marayu. Amma jama'a muna fahimta? Da ya ambaci uwa asali da uba, sai ya ambaci ƴan uwanka na jini. Da aka fada bare, Allah sai fara da maraya kafin miskinai. Allah ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, sai ya ce wal yatama wal masakin, sai kuma marayu. Allah ce sai kuma miskinai waɗanda ba su da shi. Jama'a muna fahimta? A wani gu ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Kaji. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da shi da komai. Kaji nan malam ba ɗaya da aka fara. Wabil walidaini ihsana, Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wabidhil qurba, sai ƴan uwanku na jini. Sai ya ce wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili. Tukunna aka yi ta kawowa. In dai bare ne zaka ba da kuɗinka, Allah ya ce to a fara da marayu. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, me da su taimaka da shi, in da su taimaka mawada su taimakawa. Allah ya ce kulka ce musu ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku taimaka da shi ko menene, falil walidaini, Allah ya ce ku fara da uwa da uba. Wal aqrabin, Allah ce sai kuma ƴan uwa mafiya kusanci, wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai wane sai wane. Amma kuna ganin matsayin maraya ko? Daga inda aka ɗauke uwa da uba da ƴan uwa na jini, galibi sai ka samu sunan maraya ke fara zuwa. Amma muna fahimta? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kaji ko? Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Ba an gama da tauhidi ba? Allah ya ce kuma sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita akan sonta, yana sonta. Kasan wani ko hula zai baka kyauta sai ya gaji da ita, ko riga zai baka sai ya gaji da ita. To abinda Allah yake so shine ka ba da abinda kake so. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiqun. Allah ce karka dinga ɗaukan gurbatacce abinda kai ma baka da bukatarsa kana ba wa mutane. Walastum bi akidhihi illa an tukmidu fihi. Allah ya ce ku in an ɗauki wannan abun an baku ba za ku karɓa ba face kuna kyamansa. Allah ya ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Allah ya ce ka san Allah fa wadatacce ne, don duk lokacin da za ka yi sadaka ko taimako wa Allah kake bawa. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa bisa sonta da ƙaunarta da yake yi, ya taimaka zawil qurba ma ƴan uwansa na jini. In ka ji ƴan uwa kan ai an wuce uwa da uba tukunna. Wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai waɗanda suka biyo baya. Jama'a mun fahimta? To in aka yi magana akan maraya, in aka yi magana akan maraya, al'ummar da ta ƙi kula da marayunta da suke tsakaninta ba ta iya zama lafiya. Ba ta iya zama lafiya. Al'ummar da ta gagara ɗaukan ɗawainiyar marayunta, da ka ga mutum ‘ya'yansa 10 yana faɗi tashi da su, a duk da haka yana abun nan ɗinsu, amma ba zai iya riƙe maraya ɗaya ba, kamar maraya ɗayan zai kashe shi. Amma nashi duk yawansu zai iya faɗi tashi, amma ba zai iya kara maraya ɗaya a ɗawainiyan ‘ya'yansa ba, kuma marayan ko da na ɗan uwansa ne.
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Allahu Akbar.
To haka ne. Allah ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu. Kafilul yatim, ana wa kafilul yatim ka hatain. Annabi ya ce da ni da mai kula da maraya, annabi ya ce kamar haka ne ranar alkiyama, yana kusa da ni, ina tare da shi. Yana daga cikin abun da ke ɗaga darajar mutum, ko gida ne gidan aka ce da maraya da aka ɗauki ɗawainiyansa ake kula da shi, gidan daban yake da sauran gidajen anguwa. Alkhairin gidan, albarkan gidan, fifikon gidan da sauran gidaje yana da rata. To haka ne, wadda zai kula da marayu, wadda zai taimaki marayu, wadda zai ɗauki ɗawainiyar marayu ba ƙaramin mutum ba ne a gaba ga Allah ranar alkiyama.